A halin yanzu fa layuka suna nan sun cika wasu gidajen mayukan tun bayan da Baba Bola Ahmed Tinubu ya yi furcin cire tallafin man fetur a Najeriya. Wai ma tsaya ma, shin mene ma matsalar cire tallafin man fetur ɗin nan? Kuma ma mene amfanin tallafin man fetur ɗin? A halin yanzu dai kowa ya kwana cikin shiri, duk da dai ba a san tunanin da Baba Bola Ahmed ne ba, amma cire man fetur yana nufin ƙara tsadar komai a Najeriya. Kuɗin tafiye-tafiye zai tashi, kuɗin kayan abinci, sannan kusan kuɗin komai zai tashi. Amma fa ta ɗaya ɓangaren, cire kuɗin man fetur ɗin yana da ɗan amfani. Domin duk tallafin man fetur ɗin da ake biya a Najeriya, na ƙasar Najeriya ciyo bashi ake a ƙasar waje, sannan a zo a biya wa 'yan Najeriya domin kuɗin fetur ya musu sauƙi. A halin yanzu ana bin Najeriya bashin naira miliyan bi tiriliyan 2.8. Kuma duk bashin da aka ciyo ba wai zuwa ake ajiye a mayar da shi ba, sai an biya interest, wato kuɗin ruwa sai ya tashi. Ma'ana idan aka ciyo bashin kamar alal misali ₦100, in ka tashi maiwa sai ka mai da ₦110, something like that. Amma fa ga masu zuwa layi a gidan mai, ku sani da cewa a halin yanzu akwai tallafin man fetur a budget ɗin Najeriya har zuwa ƙarshen watan June. Sai dai kash, ko shi ma na ƙarshen watan June ɗin babu kuɗin da za a biya shi, babu kuɗin da za a biya. Ma'ana dai bashi kan bashi. Shin a ra'ayinku kuna ganin da cewa cire tallafin man fetur ɗin yana da muhimmanci ko kuma bai da muhimmanci? Amma fa a shirya, cire wannan zai iya sa abubuwa su yi tsada. Allah sa mu dace.